Wato shi aure, idan an zo zaman aure, yana daga cikin matsalar da muka shiga a society mu. Mun yadda komai komai mun yadda za mu koya, amma rayuwar aure shi da ka muke. Wannan ya taimaka wajen fadawa cikin abubuwan da maƙiyanmu suke shigowa suke so su yi amfani da shi. Mafi kashin abin da kowa ke ganin bai taka kara ya karya ba, kaga karya hula wannan ba kowa ya isa ya karya ya sa a kansa ba, sai an koya. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wadda hularsa ce amma sai ya bayar an karya mishi saboda bai iya ba. To haka mata, ɗaura ɗan kwali koya ake yi, ɗaura zani koya ake yi, shara wannan da kaga ana yi koya ake yi. Wato komai a rayuwa koya ake yi kafin a yi galaba. To amma galibi zaman aure shi ba koya muke yi ba, kawai akan je ne a yi shi da ka. To wannan sai ya haifar da matsaloli na masoya ne masoya, amma ba su iya zaman ba. Duk auren da kaga ya mutu an yi kome, suna son junansu ko ba su? To zaman ne ba su iya ba. Tana son shi, tana son shi. Idan aure na ƙiyayya ne ba ta so, in ya mutu ya mutu kenan. Amma in kaga ta dawo, shi ma ya yi biko, yana son ta ko bai son ta? Yanzu yaya da su shirya zaman su yi ne ba su iya ba, amma suna son juna. Wani za a yi shikan a dawo, a sake shikan a dawo, a yi shika na ukun kuma a shiga damuwa, saboda suna son juna. Ba soyayya ba ne babu, zaman ne ba su iya ba. To sai aka samu wadda su kuma ba su iyan ba, suna so su koya ma wadda bai iya ba. Haka ne? Wadda bai iya ba ne, wadda ya kamata su ma su je aji su zauna a koya musu wallahi. Bari in gaya muku wani abu. Idan miji ya ce zai saki matarsa saboda ba ta gaishe shi, ba maganan gaisuwa ba ne. Ka gane? Ba gaisuwa. Wato akwai rikicin da tushe ne a zaman aure, akwai rikicin da reshe ne. Akwai ƙaran da ana kawowa miji na magana akan matarsa, za ka gane wannan tushe ne ko kuma reshe ne. Idan mace ta zo ta ce mijinta bayi ba ta kuɗin keke napep, bayi ba ta kuɗin kananzir, bayi ba ta kuɗin ashana, ai tana samun abinci. Inda ba abinci ta isa ta kawo ƙaran kananzir? Kun gane magana? Kun gane magana? To akwai abin da ma'auraci yana zuwa da shi, za ka gane abun ya ɗoru ne akan wani abu ko kuma asali ne. Sai mutum ya zo ya ce zai sake matarsa saboda ba ta gaishe shi. Ƙarya ne, ba gaisuwa ba ne. Ke ma baki fahimci me yasa zai sake ta ba, amma akan ba ta gaishe shi, o'o. Akwai wani abu a bisne. Allah ya sauwaƙe. Kamar mutum ne ka same shi kamili mai hankali, ya san me yake yi, sai ka je ka samu yana ta zagin matarsa, wai ya ajiye ruwa ne ta sha. A to yanzu in ka san me kake yi don Allah, ko wadda baka sani ba ka ajiye ruwa ya sha, ka zage shi? Balle matarka. Ba maganar ruwa ba ne, akwai wani abu a bisne a ƙasa. Jama'a mun fahimta? Ai daga jin zai sake ta ba ta gaishe shi, ba maga a'a, wannan reshe ne, akwai jijiyan a ƙasa. To gano da a yi me yake faruwa. Gano za a yi me yake faruwa. Akwai abin da yana faruwa ka san wannan asali ne, akwai abin da na faruwa ka san wani abu ne a bisne a ƙasa. Su kansu matan wahalan da suke shiga wajen zama da maza, sai namiji ya zo ya yi doka, sai ya ce wa'annan taburmin kar a sake fita da su, ban yadda a fita da su ba. Sai ta ɗauka maganan taburma ne. Haba, ai namiji taburman da su yi tsofa ma cikin gidan ma bai san da su ba.